بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Malam ya ce wa jumalin, da taro, min usulil fiqhi, daga asalin fiqihu, usul na fiqihu, wa fununihi, da kuma reshe-reshensa, ma'ana reshensa. Ala mazhabil imami Maliki, a bisa mazhabar, ma'ana matafiyar Imamu Malik bin Anas ɗan Anas, rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya rahamshe shi. Kafin mu wuce wannan gabar, tunda muna karatu ne a mazhabin Imamu Malik, yana da kyau mu ɗan san kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik. Wane ne Imamu Malik? In mun ɗauko daga sama, Abu Amir, kakansa na biyu, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya je dukkanin yaƙoƙa, duk yaƙin da manzon Allah ya je, Abu Amir ya je, yaƙi ɗaya ne bai je ba. Wannan shine kakan Imamu Malik na biyu. Shi Abu Amir ɗin nan sahabin Annabi, sai ya haifi Maliku, ba Imamu Malik wannan ba, Maliku kakan Imamu Malik. Shi kuma Malikun nan tabi'i ne, kuma yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Shi Maliku sai ya haifi Anas, baban Imamu Malik. Shi Anas ɗin nan tabi'i ne kuma faƙihi ne. To shi Anas shi ya haifi Imamu Malik, ma'ana Imamu Malik da muke faɗa sunansa sunan kakansa ne. Kuma mutum biyu na ukun sahabin Annabi ne. To sai aka zo kan Imamu Malik. Imamu Malik ya zauna a cikin mahaifiyarsa, wasu sun ce shekara 3, wasu sun ce shekara 2. Kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik, ana cewa Maliku hujjatullahi ala khalqihi, shi hujjar Allah ce a bisa halittarsa, har abokanansa, ma'ana almajiransa irin su Imamu Shafi'i suna masa kirari. Imamu Shafi'i yana cewa wani abin da na faɗa idan Allah ya tambaye ni sai in ce a wajen Maliku na ji. Saboda haka shine Maliku hujjatullahi ala khalqihi. Shi tabi'i ne, a tabi'ut tabi'in ne. Kakansa na biyu sahabi, kakansa tabi'i, mahaifinsa tabi'i, shi kuma tabi'ut tabi'in irin su Imamu Shafi'i. Suna matsayi na uku kenan. Matsayin sahabbai lamba ta ɗaya, tabi'ai lamba ta biyu, mahaifinsa da kakansa. To sai aka zo kansu lamba ta uku, tabi'ut tabi'in. Imamu Malik wata rana yana karantar da ɗalibansa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kunama ta yi masa harbi 16. Sai dai aka ga yana gumi, fuskarsa ta canza, yana motsi, amma bai yanke hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda girmama Annabi.
Da aka gama karatu sai Ibn Wahab ya tambaye shi, ya ce, ya Imamu, yau na ga kana cikin wani hali. Ya ce, ai kunama ce ta yi min harbi 16, kuma ina jin tsoron yanke maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don Allah, harbin kunama 16n nan, idan za a mai da shi dafin maciji, ka san dafi nawa zai zama? Sannan kuma yau wataƙila kana majalisi, idan cinnaka ya yi maka harbi uku sai mutane sun gane, amma Maliku kunama fa, dafi irin na kunama, amma sai da ta yi masa harbi 16, amma bai canza daga karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik kenan. Saboda wani yana karatu zai samu Anas ibn Malikin, Anas ɗan Malik, zai samu Malik ibn Anas, baya iya bambantawa. Saboda haka Anas ɗan Malik baban Imam Malik ne. Anas ɗan Malik baban Imam Malik ne, an kira babansa da kakansa. Idan ka ji kuma kamar yadda a nan yanzu muka karanta a Malik ibn Anasin, Malik ɗan Anas, to shine wannan Malik shahararre kenan. A rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya rahamshe shi, wa ɗariƙatihi, da kuma tafarkinsa, ma'ana matafiyarsa, alama sahala ma'ama sahala sabila ma ashkala, tare da sauwaƙe tafarkin abin da ya rikitar, min zalika, daga wannan mazhabi nasa, min tafsirin rasikhina, daga fassarar matabbata ilimi. Idan an ce arrasikuna, malamai suka ce za ka iya ɗaukan Abdullahi bin Umara, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amir bin to bin Amir ɗin, bin Amr bin al-As, za ka iya ɗaukar Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Salam, duka dai wayannan Abdullahi Abdullahi ana kiransu da arrasikuna. Kamar yadda Allah yake faɗa a Alƙur'ani, minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukaru mutashabihat. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warrasikuna fil ilmi yaquluna amanna bi. Wa bayanil mutafaqqihina, da kuma bayanin almutafaqihina masu fiqihu. To kamar yadda muka ce, idan an ce arrasikuna fil ilmi, wasu malaman suka ce zaka iya ɗaukan wayannan Abdullahi. To idan an zo almutafaqihina, wasu sukan ce sahun su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, ana kiransu almutafaqihina. Akwai kuma su ma almajiransu fuqaha'u, irin su Ibn al-Qasim, irin su Ibn Wahab, irin su, to ga sunan dai da makamantansu, Ashhabu, Asbagu, duka waɗannan almajiransu. To menene bambancin arrasikhina da almutafaqihina? Misali, idan arrasikuna fil ilmi suka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. Idan aka zo shari'a suka ce albayyinatu alal mudda'i, kawo shaida yana kan wanda ya kawo ƙara. Ka kawo ƙarar mutum, to kai za ka kawo shaida, ko dai takarda a rubuce, ko kuma ka je ka zo da shaidar wannan kes da ka kawo. Wal bayyinatu ala ma ankara, Idan ya zama ba ka da shaida, to wal yaminu alama ankara, rantsuwa tana kan wanda ya yi musu. Kai baka zo da shaida ba da ka kawo ƙara, an nemi shaida babu. To yanzu shi wannan da ka kawo ƙara sai ya yi rantsuwa, ya kuɓuta. Rashin shaidarka ya nuna alama ta baka da gaskiya. Ɗaya kenan. Rantsuwarsa ta zama abu biyu, ta ƙarfafe wannan rashin shaidar taka, sai ya tafiyarsa. To da arrasikuna fil ilmi suka faɗi wannan, sai suka su kuma almutafaqihina sai suka ce iza sabatal khuldatu, ba haka kawai ba ne, sai hulɗa ta faru a tsakaninsu, akwai wata hulɗa da suke yi. Misali, a wani guri zaka ji an ce wala ya khaɗubu ahadun ala khidibati akhihi wala yasumu ala saumihi. Ma'ana kar mutum ya je yana neman aure, kai kuma sai ka shigo kai ma kana nema. Wannan arrasikuna fil ilmi misali idan suka faɗe shi haka, wala ya khadubu ahadun ala khidbati akhihi, sai su shiru. Almutafaqihina su kuma idan suka zo sai su ce wa zalika iza rakana wa taqaraba la fi awwali tasa'umi. Wai na farkon suka ce idan mutum ya fara neman aure, ba a yadda wani ya zo shi ma ya shiga yana nema ba. Idan mutum ya ɗaga kayan kasuwa, wannan nawa ne, aka ce kawo ₦5,000. To sai arrasikuna fil ilmi suka ce kar wani ya zo ya yi tayi akan wannan tayin nasa. To su kuma almutafaqihina sai suka ce sai an karkata, an yi kusa shiryawa. Misali ga wannan neman auren, mutum yana neman yarinya, a ɗauka irin na zamanin yanzu ba irin na zamanin shari'a ba. Shari'a sai ka je ka nemi izini a wajen iyayenta. To yanzu duk sai muka bar shari'a, yarinyar ita kake fara neman izininta. To lokacin da ka nemi izininta nan, sai ta ce bismillah, ka fito, ka je gidansu, ka yi tambaya, ka ba da sadaki, aka sa rana. To yanzu an hana wani ya shigo yana neman ta. Amma lokacin da kake neman ta a layi, baka isa zuwa gidansu ba, ba a yi tambaya ba, baka ba da sadaki ba, ba hana wani ya zo ya nema ba. To haka kuma yanzu maganar kasuwa ɗin ita ma, da ka ɗaga sai mai sayarwa ya ce 5,000, wataƙila ko ka ce 1,000, to ba a hana wani ya shigo ya ce ni na saya 3,000 ba. Abin da aka hana, da aka ce maka 5,000 sai ka ce 3,500 ko ka ce 4,000, ai kun karkata zuwa ga shiryawa, akwai alamun za ku shirya. To a irin wannan sai aka hana wani ya shigo. To wai ba dan fa ba su sani ba su arrasikuna fil ilmi, tumbatsar ilimin nasu ne, su sun yi sun gama. To sai kuma a fuqaha'u sai su zo su ce mu kwakwalwar mu tana da nauyi, idan ba a gaya mana yanda abin yake a fili ba, ba za mu gane ba. To kaji kowa da irin matsayinsa. Yanzu misali ka ɗauka zamanin bazara yanzu, abin da wayannan malaman suka yi mana. Ka ɗauki sungumi da gatari ka tafi daji, ka yi sassabe, ka ƙona, ka yi shuka, ka yi firi. Wataƙila a wajen noman ma a ragen wanda suka sani sun san dawa guda kaza ake bari, gero guda kaza, guda kaza ake bari. Aka zo aka yi maimayi, aka zo aka yi girbi, aka yanke, aka yi taro, ko aka yi sussuka, sannan aka zo aka yi sirfe, sannan aka zo aka wanke, aka niƙa, aka zuba. Mu fa kawai yanzu garin semo kake zuwa ka saya, baka ma san wace wahala aka yi a bayansa ba. To wayannan malaman wahalar da suka yi mana a baya kenan. Sun gama komai da komai, amma yau sai ka ji har wani mutum zai iya buɗe baki ya ce hum rijalun wa nahnu rijalun. Wanda kuma in gaskiyar lamari ne, sai dai ya ce hum rijalun wa nahnu ima'un, ba a ma samu damar nisa'u ba, sai dai bayi. Eh? Duk da akwai bayin Allah wanda Allah ya hore musu ilimi, ya yi musu ilhama ta ilimi, Amma kuma su masu ladabi ne, ba za ka taɓa jin su kuma su furta hum rijalun wa nahnu rijalun ba. Malam ya ce min tafsirin rasikina, daga fassarar matabbata ilimi, wa bayanin mutafaqihina, da kuma bayanin masu fiqihu, lima ragibta fihi, domin abin da kai kwaɗayi a cikinsa, min ta'alimi zalika, daga sanar da wannan koyar da shi, lil wildani, ga yara ƙanana, kama tu'allimuhum hurufal qur'ani, kamar yadda kake koya musu harufan alƙur'ani. Dama a baya mun faɗa Abu Maharaza shi ya je ya nemi a rubuta masa wannan littafi. To shine malam yake gaya masa, na amsa zan yi maka kamar yadda kace a yi maka, domin yara ƙanana yadda kake koya musu karatun alƙur'ani kana so ka koya musu su san ibadarsu. Liyasbiqa ila qulubihim min fahmi dinillahi, domin fahimtar addinin Allah ta rigaya zuwa ga zukatansu, wa shara'i'ihi, da kuma shari'o'insa, ma turja lahum barakatuhu, abin da ake ƙaunar albarkarsa gare su, wa tuhumadu lahum aqibatuhu, ake kuma yaba musu a ƙarshen al'amari, a ƙarshen rayuwa. Fa ajabtuka, sai na amsa maka, ila zalika, zuwa ga wannan abu da ka nema, lima rajautuhu li nafsi, domin abin da na ƙaunace shi ga kaina, walaka, da kai Abu Maharaza, min sawabi man allama dinallahi, daga ladan wanda allama dinallahi, ya koyar da addinin Allah, au da a ilaihi, ko yayi kira zuwa ga addinin Allah. Wa'alam, ka sani, anna khairal qulubi, mafifitan zukata, aw aha lil khairi, wacce ta kiyaye alkhairi, ita ce mafificiyar zuciya. Wa arjal qulubi lil khairi, mafi ƙaunar zukata zuwa ga alheri, ma lam yasbiqi sharru ilaihi, matuƙar sharri bai riga da ya shiga zukatan ba. Wa'aula, mafi cancantar, ma uniya bihin nasihuna, ma abin da annasihuna, masu nasiha, uniya bihi, suka kula da shi. Wa ragiba fi ajrihi ragibuna, arragibuna, masu kwaɗayin lada, ragiba fi ajrihi, suka yi kwaɗayin lada a kansa. Idan baka san menene ba, shine isalul khairi, sadar da alkhairi, ila qulubi auladil mu'minina, zuwa ga zukatan 'ya'yan muminai, liyar saka fiha, domin a alherin ya tabbata, fiha, a cikin zukatansu. Watan bihuhum, da kuma faɗakar da su, alama alimi diyanati, a bisa alamomin addini, wa hududi shari'ati, da kuma iyakokin shari'a, liyurabu alaiha, domin horar da yara ɗin kan shari'a ɗin. Wa ma alaihim, da abin da yake kansu, an ta'ataqidahu min addini qulubuhum, zukatansu, ta'ataqidahu, ta kulle shi, min addini, wannan abin daga addini ne. Duk abin da ka koya wa yaro da shi zai tashi, in ka nuna masa wannan abin addini ne, zai tashi da shi a matsayin addini. Ranar Juma'a aka yi wa yara wanka, aka sa musu kaya, aka kama hannunsu, aka tafi da su masallacin Juma'a. To su idan suka tashi addini ne cikakke, tun da sun ga iyayensu tun suna yara suke tafiya da su zuwa wannan gurin. A wata amala bihi jawarihuhum, kuma gaɓoɓinsu ta'amala take aiki bihi da shi. Fa innahu ruya, kasani an yi ruwayar hadisi, anna ta'lima sigari li kitabillahi, koyar da yara ƙanana littafin Allah, alƙur'ani kenan, yudfi'u gababallahi, yana bitar da azabar Allah. Wani hadisi da na gani, mutane ne suka yi wa Ubangiji laifi. Da suka yi wa Ubangiji laifi, shi kenan sai Ya ce zai azabtar da garin gaba ɗaya, hatman maƙabiyan, babu janyewa, sai ya yi wa wannan alƙaryar azaba. To amma idan aka ɗauki yaro ɗaya aka kai shi wajen malamin Alƙur'ani, da an karanta a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, yaro ya ce a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, yaro ya ce Bismillahir rahmanir rahim, malam ya ce masa alhamdulillahi rabbil alamin, yaro ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji ya ce na janye wannan azaba shekara 40, yanzu ba zan sauke muku ita ba. Da kuma hatman maƙadiyan, yanke wajibi sai ya saukar da ita. To amma dalilin aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani, Allah ya ce to na janye wannan azaba shekara 40 ba za a yi ba. Wa anna ta'alima shay'i, ka sani koyar da abu fi sigari a cikin ƙuruciya, kan naƙashi, kamar zane ne fil hajari a dutse. Idan ka kankara dutse ka yi zane a jikinsa, shekara 700, shekara 1000, idan ka dawo abin yana nan. To abin da ka cusa wa yaro ƙarami na alkhairi, idan ko ya shekara 100 a duniya, wannan abin alkhairin yana nan. Koyawa babba kuma malamai suka ce kalkaɗe filma'i, kamar zane ne akan ruwa, ba gama zanen ba ma ya share. To saboda haka ake da buƙatar a koya wa yara ƙanana addinin Allah. Sai mu kwana kuma in Allah ya kai mu sati sai mu ci gaba ko. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.